Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dambarwa, mallakar Zulai Sabitu. Wallahi Allah Muhammad, baka isa ba, ba zan raini soyayyarka har wannan matakin don kawai ka zo ka yi ta tara mata a gida ba. Linda, fita ki bar min ɗakina, ban da lokacinki. Daga haka ya nufi toilet. Ɗakinta ta nufa cike da baƙin ciki, ranta fal baƙin ciki. A bakin bed ta zube tana tuna maganganun Shirem ɗinta. Ta rasa abin da yake mata daɗi, ga mutuwar uwa, ga kishin Salma, ya za ta yi da shi, bare kuma an ƙara da na wancan sakaryar yarinya, ga soyayyar Shirem da kullum ƙaruwa take a cikin zuciyarta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta share 'yar ƙwallar ta ci gaba da tunaninta. Sosai take son Shirem tun haɗuwarsu a ƙasar London a wani shahararren gidan abinci. Ta je ne tare da wani alhaji, shi kuwa shi ɗaya ne a tebul ɗinsa. Tun da ya shigo wajen Linda take ƙare mishi kallo sosai. Shirem ɗin ya burge ta, ya kuma tafi dukkan wani imaninta. Ta rinƙa jin kamar ta tashi ta rungume shi, ganin yadda ya zuba mata narkakkun idanunsa masu kama da na mai jin barci. Lokaci ɗaya ta ji kasala ta saukar mata, ta ce, "Baby, wallahi bacci nake ji." Ya washe haƙora ya ce, "Bari na shiga toilet." Ya fito sai mu tafi. Hanyar toilet ɗin maza ya nufa. Ita kuwa Linda a lokacin ta samu damar zuwa wajen Shirem. Zama ta yi tare da yi mishi murmushi. Hira ta riƙa yi mishi wadda baya jin ta, harkokin gabansa yake yi. Linda bata haƙura ba har sai da ta amshi nambarsa da nambar ɗakinsa na hotel ɗin da ya sauka a hotel ɗin da yake. Daga nan suka ƙulla alaƙa ta badakala da masha'a har ya tashi tafiya Nijar ya bar ta a ƙasar. Kasancewar Aisha 'yar Tillaberi ce, ita ma ta shirya ta dawo gida, suka ɗaura akan masha'arsu. Sosai Shirem yake sake mata bakin aljihu, tana abin da ta ga dama. Mota kala-kala take hawa. Bayan wani lokaci suka fara samun saɓani har daga baya suka rabu, suka daina duk wata badakalarsu. Sai bayan wannan lokaci ne Linda ta fahimci ta kamu da son Shirem, wadda ba su ko kuɗinsa ba ne take buƙata, shi kansa ne matsalarta. Tun daga wannan lokaci ta fara neman hanyoyin da za ta haɗu da Shirem, har ta haɗu da wani da ke aiki a kamfanin daɗin Muhammad ɗin, wanda shi ta saka yake masa leƙen asiri, har ta ji labarin auren Shirem ɗin da yake sanyi. Wasu hawaye masu zafi suka ƙara zubo mata, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ga ta dai a gidan Shirem amma babu soyayyarsa. Kuka take sosai tana tuna duk abin da ta aikata don ta ganta a gidan Shirem ya amsa sunan mijinta, amma yanzu duk sun tashi a banza. Ga ta ga Muhammad ɗin amma bata ishe shi kallo ba, bare kuma ta sa ran zai ƙaunace ta ko ma ya kula da ita. Sosai take alhini da kuma neman hanyar da za ta bi ta raba Muhammad da Salma, ta kuma wargaza duk wani shirin aurensa da waccan yarinyar mai kama da aljanu. Wayarta ta ɗauko ta kira ƙawarta Ladidi, suka gama ƙulla makircinsu da munafurcinsu, suka sheƙe da dariya kafin su yi sallama. Cike da farin ciki ta shiga wanka, domin yau ta shirya zama cikakkiyar karuwa irin rayuwarta ta baya, domin lokaci ya yi da Muhammad zai bata kulawa fiye da wadda ya riƙa bata a baya kafin su rabu. Farida da Salma suna zaune suna hira, sai Salma ta ce, "Farida, na rasa me na yi wa Hubbi, lamarinsa yana bani mamaki har ya zo ya bar bani. Dubu fa, kamar ni ba matarsa ba ce, wani abu bai taɓa haɗa mu da shi ba, bare na sa ran wata rana zan samu soyayyarsa." To Salma, ke kika yi wasa da damar ki, kamar dai ke ɗin ba mace ba. Haba dan Allah, irin yar kissa da ɗan cusa kai ɗin nan ma duk baki iya ba. Ke ni wallahi kina bani kunya. Farida ta faɗa tana wani cin magani. To yanzu ya zan yi? Ta ina zan fara? To akwai wani group matsalolin mata, ki bari na yi adding ɗinki, za su riƙa baki shawara. Gyaɗa kai Salma ta yi tana ta tunanin ta yadda za ta ɓullo wa wannan lamari. Haka Farida ta bar gidan cike da tunanin wauta da rashin hankali irin na Salma. Idan da ita ce to da an so da an ƙi sai Muhammad ɗin ya kula ta. Ita dai kawai gani take duk sakaci ne wannan abun, ba wani abu ba. A cikin shirin Aisha na juyo da hankalin Muhammad har da shirin korar Salma daga gidanta. Ta ɗauki aniya a ranta sai ta ga bayan duk wata mace da take son hana ta cikar burinta. Wanka ta yi ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa, ta fito falon ta zauna. Wayar ce a hannunta tana chat. Sai da ta ji ƙarar buɗe ƙofar falon Salma kafin ta kara wayar a kunnenta ta ce, "Haba honey, kamar ba gidan za Ka dawo ba? Ka bari sai ka zo mana. Ganin Salma ta fito za ta nufi kicin, sai kuma ta ce, kamar jiya baka yi abin nan ba, haba honey, baka ƙoshi ne ba? Shiru ta yi tana sauraron abin da ake faɗi daga wancan ɓangaren. Ta ce, to ko ba a gajiya ai an ɗaga mini ƙafa. Dariya ta yi sannan ta ce, ina ƙaunar ka, sai ka zo. Ta kashe wayar kafin ta fara waƙoƙinta masu cike da habaici ta bar falon gaba ɗaya. Salma kuwa kicin ɗinta ta nufa, ta fashe da kuka tana tuna wani irin rashin mutunci ne da tsanarta Shirem ɗin yake yi da ita ba zai kula ta ba. Ranar ma tana kallon shi ya shiga ɗakin Aisha, kuma ita ma jiya ta gansu. Aisha ta fito daga ɗakin Muhammad ɗin, sosai take kukan takaici, fasa ɗaura tukunyar abincin ta yi. Ta koma ɗaki cike da takaici da tsanar Aisha a ranta. Washe gari tun safe Aisha ta nufi ɗakin Muhammad, a kwance ta tarar da shi yana barcin abinsa. Kan gadonta ta hau ta kwanta a jikinsa, shi kuwa cikin barci ya ji kamar an ɗaura mishi wani abu a jiki. Ya buɗe idonsa ya ja tsaki ganin Aisha kwance a jikinsa. Ture ta yi kafin ya nufi toilet ya yi wanka. Bayan ya bar ɗakin, wayarsa da ke kan dressing mirror ta ɗauka ta bar ɗakin. Bayan ya gama wanka, ɗaura tawul yayi ya fito a jikinsa. Wayarsa ya fara nema ya rasa, tsaki ya ja ya fito zuwa falon yana ƙwala kiran Aisha. Ita kuwa har ta sauya kayan jikinta ta fito tana rangwaɗa. Ya ce, ina wayata? Dan murmushi ta yi ta ce, bara na je na ɗauko maka. Ta juya ɗaki ta kawo mishi wayar, ya juya ya yi tafiyarsa. Duk abin da ya faru a kan idon Salma, ƙwalla ta cika mata ido, kishi na cinta a cikin ranta, kenan tare Aisha da Muhammad ɗin suka kwana. Yau kam ta ɗauki aniyar zuwa wajen Shirem ɗin neman haƙƙinta a matsayinta na mata a cikin gidan. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wannan ranar yau ko abinci ta kasa haɗiyewa. Da ta rufe idonta Shirem da Aisha take hange. Kuka kam da hawaye suna ƙarewa, yau da nata sun ƙare. Bayan isha'i sai da ta tabbatar Muhammad ya dawo gidan, ta yi wanka ta shirya cikin wasu fitinannun kayan barci masu tafiya da hankali ta nufi ɗakin Oga Shirem. A zaune ta tarar da shi yana aiki a laptop ɗinsa. Murmushi ta yi ta ƙarasa kusa da shi ta zauna bayan ta gaishe shi ta rasa ta inda za ta fara. Can ta yi dauriya ta ce, yayin Muhammad, wata magana na zo mu yi. To ina jinki. Yayi, ina son ka bani haƙƙina don Allah, bana jin daɗi kana kula Aisha ni kuma ko magana ba ka yi mini. Ita Aisha ce ta ce miki ina kula ta? Ya watso mata tambayar, girgiza kai ta yi alamar a'a. To waye ya faɗa miki? Ya kuma jefo mata wata tambayar. Babu kowa, ta amsa muryarta na rawa. To me kike so na yi miki ni yanzu? Ƙwalla ta taru a idonta, amma da yake riƙaƙƙen ɗan duniya ne sai yayi kamar bai gani. Da ƙyar ta ce, haƙƙina na zo amsa. Allah sarki mata na, ku ƙara haƙuri don bani da lafiya. Ni kam ba zan iya kwana da mace a yanzu ba. Shiru ta yi kafin ta ce, Allah ya ba da lafiya. Ta bar ɗakin cike da mamaki. Dama ba shi da lafiya, to ita zaman me za ta yi da namiji ba mai lafiya ba? Kenan duk abin da Aisha take yi dan dai ta saka ta kishi ne. Ita dai an cuce ta wannan aure da aka yi mata. Idan kuwa ba shi da lafiya, bata ga abin da zai sa ta ci gaba da zama da hoto a matsayin miji. Dole ma ya sake ta, da wanne za ta ji? Da wannan maƙaryaciyar kishiyar ko kuma da hoton namiji a banza? Tsaki ta ja kafin ta ɗauki wayarta ta kira Farida ta ce mata ta zo ta same ta, tana cikin matsala. Farida na zuwa ta rungume ta ta fashe da kuka, da mamaki Farida ke kallon ta kafin ta ce, waye ya mutu? Babu wanda ya mutu. Yo da wannan tashin hankalin gara a ce mutuwa aka yi. Tsaki Farida ta ja kafin ta ce, daɗi na da ke mahaukaciya ce, to meye na kawo zancen mutuwa dan Allah? Nan ta zayyano mata duk abin da yake faruwa, ita kuwa da mamaki, dama ta san ba banza ba. Taya ma za a kawo maka mace kamar Salma baka yi ƙoƙarin taɓa ta ba? Haƙuri ta shiga bata kafin ta ce, kar ki nemi saki yanzu, bari a ɗan kwana biyu ki ƙara haƙuri. Ita dai bata ce komai ba har Farida ta ƙare rarrashinta ta bar gidan. Sosai Muhammad yake mamakin halin Salma da kuma rashin wayanta. Yanzu kam hanyar da za ta raba shi da auren Safina da kuma na Aisha kaɗai yake nema, don ya yarda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Shiru yayi ya ci gaba da aikin gabansa, ganin tunanin ba mafita ba ne. Aisha kan ba ta da lokacin Salma bare na Muhammad, duk shirinta bai wuce na yadda za ta hana faruwar auren Safna ba. A cikin satin nan biyu sosai hankalin Salma ya tashi, ta rame duk ta yi baƙi abinta. Ita kam har ranta ta riga ta saka sai Shiram ya sake ta. Ta ya ma za a ce ta zauna da hoton?
Namiji a gida. Ita dai ta san a dukiya ta Muhammad ba zai yi a ce bai nemi magani ba. Kawai dai ta san cutar ba ta warkewa ba ce. Yau ta yi shirin tafiya gidansu ta samu ummanta da maganar. Bayan ta tarar da Umma a falo sun gaisa, Umma ta ce, Salma, ko dai ciki ne da ke? Naga duk kin rame kin yi baki. Hawayenta da ta haɗiye tana fama da su suka zubo mata. Ta ce, Umma, Shirin ba namiji ba ne, ba zan iya zama da shi ba, zan cutu. Da mamaki Umma take kallonta tana son gasgata abin da Salma ta faɗa mata, ta ce, kina nufin babu abin da ya taɓa shiga tsakaninku? Eh Umma, ko hannuna bai taɓa riƙewa ba. Ni dai wallahi na gaji, wata na nawa, haba dan Allah. To kuma bai taɓa kawo miki wani excuse ba? Umma, ranan nan ya ce min bai shi da lafiya. Kuma bai nemi magani ba, Umma ta faɗa cike da alhinin wannan magana. To Umma, bai samu ba, taya ma mutum irin shi zai zauna da wannan lalura kuma a ce bai nemi magani ba, kawai dai bai dace ba ne. Ta ƙarasa maganar tana goge ƙwallar da ta kuma taruwa a idonta. Ki yi haƙuri Salma, me kike so a yi yanzu? Don gaskiya idan kika ci gaba da zama a haka za ki iya faɗawa halaka, abinda baki yi ba da ƙuruciyarki. Umma, zan saka ya sake ni kawai. To ki bari idan na yi wa mahaifinki magana, idan ya amince babu matsala. Ina dalili, ina ɗan mafari wannan aiki. Hira suka yi sosai kafin da yamma ta koma gidan Shirin tana cika tana batsewa. Yau ko da ya shigo gidan bai ishe ta kallo ba, saboda yanzu kam ta san ba namiji ba ne, hoto ne kawai ta aura. Shi kuwa Muhammad a gajiye ya dawo gidan, a falo ya tarar da Salma a zaune. Bayan sallamar da yayi da ta amsa komai bata sake ce mishi ba. Wanka ya shiga, bayan ya fito ya tarar da kiran Ummi guda uku. Zama yayi a bakin gado ya fara latsa wayarsa, sai ga Aisha ta shigo ɗakin. Bai kalle ta ba bare kuma ta sa ran zai yi mata magana. Ya fara ƙoƙarin kiran wayar Ummi. Aisha ta ce, Shirin, kuɗi nake buƙata, na hannuna sun ƙare kuma ina son siyan ankon bikin ƙawata. Bai bi ta kan abin da take faɗa ba ya amsa sallamar da Ummi ta yi daga ɗayan ɓangaren. Ya gaishe ta, ta ce, ya aikin, kwana biyu baka shigo ba. Aiki ya yi mini yawa wallahi, ina cewa na kira ki amma abin sai ya fi ƙarfi na. Muhammad, magana nake maka ko? Aisha ta faɗa cike da zaƙuwa. Karaf a kunnen Ummi ta ce, kana tare da iyalinka ne ko? Eh Ummi, Aisha ce. Ka ba ta wayar mu gaisa. Wayar ya miƙa mata ya ce, Ummi za ta yi magana da ke. Wayar ta saka a kunne tare da cewa, hello, to uwar Muhammad, ina son yin magana da ɗana, sai a bamu waje ko? Idan tawa buƙatar ta biya sai ki dawo a yi miki taki. Shiru Aisha ta yi don bata yi tsammanin abin da Ummi za ta ce kenan ba. Wayar ta miƙa wa Muhammad kafin ta bar ɗakin. Ka zo gida, ina son magana da kai. Ta kashe wayar, shi kuma tsaki ya ja domin sosai Aisha ta bashi haushi. Ya saka kayansa ya fito ta ɗakin ta ya biya ya ajiye mata kuɗi wanda bai ma san nawa ne ba. Ya nufi ɗakin Salma, ita ma ya ajiye mata, ya figi motar shi ya bar gidan. Gidan mama ya fara zuwa, a can ya ci abinci ya tambayi Safina, mama ta ce tana gidan Ummi. Kai tsaye gidan Ummi ya nufa ya tarar da ita a falo. Bayan ya ƙara gaishe ta ta ce, Muhammad, wata 5 zuwa 6 kenan da auren ku yanzu, to ina so a ɗaura auren ku da Safna ƙarshen watan nan, sai ka haɗa duk wani abin buƙata ka turo. Shiru bai yi mata magana ba sai da ta ƙara cewa, baka ji ba? Na ji Ummi, yanzu zan miki transfer. Bayan ya yi mata ta ce, Muhammad, idan kai ne babba a gida, haƙuri ya zamar maka wajibi, yaran nan amana ce aka baka, ka kula da su don kar ka faɗa halaka. Gyaɗa mata kai yayi bayan sun yi sallama ya bar gidan. A cikin satin suka gama komai na tsare-tsaren bikin Safna. Mama ita ce ta haɗa wa su Salma kayan faɗar kishiya na gani na faɗa. Yau Juma'a aka ɗaura auren Muhammad Shirim da amaryarsa Safna. Bikin da ya tara jama'a mai ɗimbin yawa ta zo a gani sosai, su Ummi suka buɗe bakin aljihu suka yi shagali. Bayan magariba motocin ɗaukar amarya suka zo don kai ta gidanta. Shirin babu abin da ya dame shi domin daga Aisha har Salma babu wacce ya faɗawa zai yi aure. Sai mama ce ta zo har gidan ta rarrashe su, ta ba su haƙuri da ban baki. Mama ta yi musu nasiha sosai akan Su yi haƙuri su zauna da 'yar uwarsu lafiya, amma ko a jikinsu, don Salma ranta ita kam ta san wahalar banza ce amaryar za ta yi auren miji hoto wanda ba zai yi mata amfanin komai ba, da shi da babu duk ɗaya. Aisha kam a shirye take don ganin ta kori amaryar daga gidan, domin ita ta riga da ta ƙudurce a ranta cewa babu wadda zai zauna mata da Muhammad ɗinta sai ita ɗaya. Ango Muhammad murna kam fal ran shi, ba don yana son auren ba, sai dai kawai ya san duk wani iskanci na Aisha Safna za ta taka mata birki, kuma ya riga da ya san ba shi da matsala ta fannin abinci. Kuma a nashi lissafin ya riga ya gama da Salma, don ko yanzu ya ce zai sake ta za ta amince mishi. Da dare bayan isha'i aka kawo amarya gidan. Fat ɗinta da ya gama tsaruwa, domin ba ƙaramar rukiya su Ummi da mama suka kashe ma 'yar tasu ba. Dan an yi magana Ummi za ta ce kar a raina mata 'ya, gidan kishiya za a kai musu 'ya. Shi yasa suka shirya tsaf wajen gyara 'yarsu. Bayan 'yan kawo amarya sun watse, can sai ga Muhammad ya shigo gidan. Ɗakin Safina ya fara shiga, ya tarar da ita a zaune a bakin gado, mayafinta ya buɗe kafin ya kalli fuskarta ya ce, "Masha Allah sis, kin yi kyau sosai, wannan kwalliyar haka ina ma angon gaske aka yi wa." Dan dariya ta yi kafin ta ce, "To tunda kuwa ba ta angon gaske ba ce, kai na wasan sai ka biya kuɗinta. Tsaya na miki foto sai ki wanke." Hotuna yi mata kafin ya ce, "Tashi mu je falo, yaran can suna jiran ki." Tafiya suke suna hira, Safina ta fashe da dariya ta ce, "Bari ka gani to." Falon suka isa bayan sun zauna, ita dai Safina kanta na ƙasa ne a cikin mayafi. Da sallama Salma ta shigo, irin tana cika tana batsewa. Da sauri Safina ta ɗago kai tana kallon ta. Tabɗi ta faru ta ƙare, ƙawarta ta zama kishiyarta. Can sai ga Aisha ta zama ta yi ta ce, "Amarya, barka da zuwa." Ita kam Safina kasa amsawa ta yi don tana cikin jimami, tunani ma take wani irin zama ne za ta yi a matsayinta na kishiyar ƙawarta. Ita kuwa Aisha ta zaƙu Safina ta buɗe fuskarta don ganin ko wace ce, amma sai bata buɗe ba har Shiram ya gama nasihar shi, wadda shi kansa ya san aikin banza ne yayi. Saka nufi ɗakin su. Safina wanka ta yi har ta yi shirin kwanciya bacci, sai Shiram ya shigo. Ta ce, "Yaya, ka san wace ce Salma?" "A'a sis, sai kin faɗi." "Yaya, ƙawata ya ce fa." Kallon ta yi kafin yayi dariya. "Yayi dariya ma na baka, to ba dole na yi dariya ke da ba kishiyar ki bace?" "To amma yaya, kar ki damu, ita matata ce, ke kuma ƙanwata, kin ga kenan kin fita matsayi ko?" Gyaɗa kai ta yi kafin su ɗan taɓa hira ya koma ɗakinsa. Washe gari tun safe aka turo musu breakfast daga gidan Ummi. Mamaki sosai su Salma suka yi. Aisha ku ta yi aniyar a ranta sai ta ga bayan Safina, domin tun kafin a je ko ina uwar mijin ta nuna ta fi son ta da su. To wallahi ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa. Ita kaɗai take kiɗanta tana taka rawarta, Safina bata ma san abin da ake yi ba. Tun tashinta ta gyara fat ɗinta, ta saka turaren wuta, ta nufi shashin Shirin bayan ya tafi sport ɗin safe. Ta gyara fat ɗinta, ta saka turare, ta rufe windows ɗin, ta nufi toilet ɗinta ta yi wanka. Tana gama wanka ta shirya cikin riga da zani masu kyau, sun amshi jikinta sosai, ta yi kyau. Yar gida da lips ta shafa, ta saka kwalli, ta fita zuwa falon, tana bin falon da kallo. Shirin bayan ya dawo daga sport ɗin ya shigo ɗakin shi, wani uban ƙamshi mai daɗi ne ya tarbe shi. Ajiyar zuciya ya saki, shi ɗaya ya fara magana kamar wani zautacce ya ce, "Babu shakka sista ta zo gidan nan, wannan ƙamshi haka gwanin daɗi." Toilet ɗin ɗakin shi ya yi wa tsinke, nan ma wani murmushin ya yi ya ce, "Sista, mijinki ya huta." Sai kuma ya yi shiru yana nazari, sai ya ce, "Tab, ashe fa ni ne angon ko, har na manta." Wankan shi ya yi cikin nutsuwa, yana gamawa ya fito cikin bedroom. Sai ya hangi kayan da zai saka a kan bed, ya ce, "Alhamdulillah, yanzu kam na zama ɗan gata." Daidai Safina ta shigo ɗakin da sallama ta ce, "Yaya, har ka dawo kenan?" "Eh sis, na dawo, na tarar an yi min abin arziki, na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Amin yaya, na gode sosai." Murmushi ya yi mata sai ta ce, "Yaya, mu je falo ka yi breakfast ko?" Haka suka nufi ɗakin don yin breakfast. A dining suka zauna, ta zuba mishi abinci ya ci ya ƙoshi kafin.
Ya nufi ƙofar fita don zuwa ofis ɗin shi. Duk abin da ake, Aisha tana laɓe tana kallon su. Abin duniya duk ya bi ya ishe ta. Ita kuwa Salma tana ɗakin ta, babu abin da ya dame ta don bata ma tashi daga barci ba. Kafin ya tafi sai da ya ja Safnar ɗakin sa. Wani durowa ya buɗe ya ce mata, "A nan akwai kuɗi, idan wata buƙata ta taso ko bana nan ki ɗauka. Ku yi amfani da su." Da to ta amsa mishi kafin ta yi mishi addu'ar Allah ya tsare hanya. Washe gari Aisha tana cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi. Abin duniya ya yi mata yawa sosai, take son shawo kan Shirem amma abin ya ci tura, ta rasa ta inda za ta fara. Fitowa ta yi daga ɗakinta ta nufi falo, bata tarar da Safna ba, ita kuwa dama neman ta ta zo yi, hakan ya sa ta nufi sashin Safna. Tana tura ƙofar wani irin ƙamshi mai daɗi ya daki hancin. Da sauri ta ƙarasa cikin falo, mamaki ne ya rufe ta ganin tsaruwa da ɗakin yayi, da gani ka san an kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ƙayatuwar wajen. Kallon falon kawai take kafin ta tattaro sauran nutsuwarta ta yi sallama. Safna da ke cikin ɗaki ta fito ta yi murmushi ta ce, "Anti, ke ce? Sannu da zuwa." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Dambarwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.